Kai mutanen Makka, jama'a, suna haɗo kuɗi suna aikowa Najeriya a yi musu addu'a. Eh, in kai baka san wannan ba. Wallahi al'azim jama'a. Kai yanzu sai abin ya baka mamaki. Ko ruƙuya kake yi, sai ka fi samun daraja a Makka fiye da a nan Najeriya. Akwai wani ɗalibi ai da ya zo nan, na tura shi ya tafi jami'ar Islamiyya, ya je muƙabala, ya je test, abin nan, jaraba, interview, bai samu jami'a ba. Can ya zo Makka abubuwa sun rikice mishi. Yi min waya ne wani alkali aboki na magana, ya je aka dan bashi ɗaki yana kwana haka. Ran nan da daddare sai a gidan makwabta wata yarinya aljani ya tashi, Balarabiya. Da ya je dafa kanta, malam ya addu'a ya tofa, yarinya ta gyagije fes. A ce kai kana nan amma aka baka a kwana. Sai ubanta kawai ya samu flat ya bashi, Balarabe malam, director a wata ma'aikata ta ilimi. Shikenan. Wallahi jama'a, har yau ban sake ganin ƙeyar shi. Da ya neman waya ma ya daina, da yana waya ma ya daina wallahi. Road safety ne, road safety ne a Abuja. Dan Kano ne, ba Kano ne. Kawai na tafi umara wani lokaci, kawai sai na haɗu da shi, ya aji kasun ba mala, ya zama wani shehul Islam. Na ce, a kai kana road safety za a baka kai gemu ne? Ce a karma kallawa tun da ka turo ni da na je ta kwale can jami'a, na zo nan, gashi gashi bayan masallacin Bin Ladin ɗin nan, kaza kaza. Ai yanzu ma har matata na dawo da ita nan. Na ce road safety bai je ya manta da su, wallahi manta da su. Yana can jama'a yanzu aiko da kuɗi yake kawai a nemi shi gidaje, rukuya kuma yake a Makka. To ikon Allah, za ka yi mamakin yadda Larabawa suke, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, masu iliminsu da waɗanda ba masu iliminsu ba, za ka yi mamakin yadda suke. Kai kana nan kana rena mu, su kuma suna can suna ganin muna da karama mu baƙaƙe. Wallahi haka suke cewa, sai ka ji sun ce baƙaƙen nan sun san magani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yaron nan Sarimul Battar ne, da wanda muka karanta nan da wanda yake hannu ya riƙe a Makka din, a Madinan aka rubuto Sarimul Battar din. Magariyar da sauransu duk tana nan a Makka, da man habbatu sauda din. Wallahi 2008 jama'a, muna Makka a Ka'aba, na ga wani Badauri, Bahaushe ne, mutumin Daura, amma dattijo ne, ya fi shekara 50 a Makka. Yana bi sahu-sahu, yana bin Hausawa 'yan Makka, to kai ka ba da naka alhaji? Ya ce a ban bayar ba. To kawo. Shine na same shi, ina dan zolaye shi da wasa, muna wasa haka. Na ce a dan Daura yaya ne? Sai mai kuke hada? Ya ce ana hada kuɗi ne za a kai malamai a Najeriya su roƙa mana Allah. Na ce ga Ka'aba. Ya ce ayo kuma ai kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Ko kun fahimta jama'a? Abin da kawai yasa na kawo muku wannan labarin, ku ji har mutanen Makka sun yarda mi musu addu'a. Kuma har a can din sai ka ga Balarabe da ya ganka zagar-zagar ka saki jiki kana ibada, to sai ka ga ya makale na binka, sai ce kai mishi addu'a. Na fata an gane. Wallahi kuwa sai ce kai mishi addu'a. To me yasa a irin wannan halin muna ta roƙon Allah, har yanzu ga matsala ana ciki? Kai mutanen Makka jama'a suna haɗo kuɗi suna aikowa Najeriya a yi musu addu'a. Eh, in kai baka san wannan ba. Wallahi al'azim jama'a. Kai yanzu sai abin ya baka mamaki. Ko ruƙuya kake yi, sai ka fi samun daraja a Makka fiye da a nan Najeriya. Akwai wani ɗalibi ai da ya zo nan, na tura shi ya tafi jami'ar Islamiyya, ya je muƙabala, ya je test, abin nan, jaraba, interview, bai samu jami'a ba. Can ya zo Makka abubuwa sun rikice mishi. Yi min waya ne wani alkali aboki na magana, ya je aka dan bashi ɗaki yana kwana haka. Ran nan da daddare sai a gidan makwabta wata yarinya aljani ya tashi, Balarabiya. Da ya je dafa kanta, malam ya addu'a ya tofa, yarinya ta gyagije fes. A ce kai kana nan amma aka baka a kwana. Sai ubanta kawai ya samu flat ya bashi, Balarabe malam, director a wata ma'aikata ta ilimi. Shikenan. Wallahi jama'a, har yau ban sake ganin ƙeyar shi. Da ya neman waya ma ya daina, da yana waya ma ya daina wallahi. Road safety ne, road safety ne a Abuja. Dan Kano ne, ba Kano ne.
Kawai na tafi umara wani lokaci, kawai sai na haɗu da shi, ya aji kasun ba mala, ya zama wani shehul Islam. Na ce, a kai kana road safety za a baka kai gemu ne? Ya ce, a kar maka tun da ka turo ni da na je ta kwale can jami'a, na zo nan, gashi gashi bayan masallacin Bin Ladin ɗin nan, kaza kaza. Ai yanzu ma har matata na dawo da ita nan. Na ce, road safety bai je ya manta da su, wallahi manta da su. Yana can jama'a yanzu aiko da kuɗi yake kawai a nemi shi gidaje, rukuya kuma yake a Makka. To ikon Allah, za ka yi mamakin yadda Larabawa suke, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, masu iliminsu da waɗanda ba masu iliminsu ba. Za ka yi mamakin yadda suke. Kai kana nan kana rena mu, su kuma suna can suna ganin muna da karama mu baƙaƙe. Wallahi haka suke cewa, sai ka ji sun ce baƙaƙen nan sun san magani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yaron nan Sarimul Battar ne, da wanda muka karanta nan da wanda yake hannu ya riƙe a Makka din, a Madinan aka rubuto Sarimul Battar din. Magariyar da sauransu duk tana nan a Makka, da man habbatu sauda din. Wallahi 2008 jama'a, muna Makka a Ka'aba, na ga wani badauri, Bahaushe ne, mutumin Daura, amma dattijo ne, ya fi shekara 50 a Makka. Yana bi sahu-sahu, yana bin Hausawa 'yan Makka. To kai ka ba da naka alhaji? Ya ce, a ban bayar ba. To kawo. Shine na same shi, ina dan zolaye shi da wasa, muna wasa haka. Na ce, a dan Daura, yaya ne? Sai mai kuke hada? Ya ce ana hada kuɗi ne za a kai malamai a Najeriya su roƙa mana Allah. Na ce, ga Ka'aba. Ya ce, ayo kuma ai kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Ko kun fahimta jama'a? Abin da kawai yasa na kawo muku wannan labarin, ku ji har mutanen Makka sun yarda mi musu addu'a. Kuma har a can din sai ka ga Balarabe da ya ganka zagar-zagar ka saki jiki kana ibada, to sai ka ga ya makale yana binka, sai ce kai mishi addu'a. Na fata an gane. Wallahi kuwa sai ce kai mishi addu'a. To me yasa a irin wannan halin muna ta roƙon Allah, har yanzu ga matsala ana ciki? Kai, mutanen Makka jama'a suna haɗo kuɗi suna aikowa Najeriya a yi musu addu'a. Eh, in kai baka san wannan ba. Wallahi al'azim jama'a, kai yanzu sai abin ya baka mamaki. Ko ruƙuya kake yi, sai ka fi samun daraja a Makka fiye da a nan Najeriya. Akwai wani ɗalibi ai da ya zo nan, na tura shi ya tafi jami'ar Islamiyya, ya je muƙabala, ya je test, abin nan, jaraba, interview, bai samu jami'a ba. Can ya zo Maka abubuwa sun rikice mishi. Yi min waya ne wani alkali aboki na magana, ya je aka dan bashi ɗaki yana kwana haka. Ran nan da daddare sai a gidan makwabta wata yarinya aljani ya tashi, Balarabiya. Da ya je dafa kanta, malam ya addu'a ya tofa, yarinya ta gyagije fes. A ce kai kana nan amma aka baka a kwana. Sai ubanta kawai ya samu flat ya bashi, Balarabe malam, director a wata ma'aikata ta ilimi. Shikenan. Wallahi jama'a, har yau ban sake ganin ƙiyaye shi. Da ya neman waya ma ya daina, da yana waya ma ya daina. Wallahi road safety ne, road safety ne a Abuja. Dan Kano ne, ba Kano ne. Kawai na tafi umara wani lokaci, kawai sai na haɗu da shi, ya aji kasun ba mala, ya zama wani shehul Islam. Na ce, a kai kana road safety za a baka kai gemu ne? Ya ce, a kar maka tun da ka turo ni da na je ta kwale can jami'a, na zo nan, gashi gashi bayan masallacin Bin Ladin ɗin nan, kaza kaza. Ai yanzu ma har matata na dawo da ita nan. Na ce, road safety bai je ya manta da su, wallahi manta da su. Yana can jama'a yanzu aiko da kuɗi yake kawai a nemi shi gidaje, rukuya kuma yake a Makka. To ikon Allah, za ka yi mamakin yadda Larabawa suke, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, masu iliminsu da waɗanda ba masu iliminsu ba. Za ka yi mamakin yadda suke. Kai kana nan kana rena mu, su kuma suna can suna ganin muna da karama mu baƙaƙe. Wallahi haka suke cewa, sai ka ji sun ce baƙaƙen nan sun san magani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yaron nan Sarimul Battar ne, da wanda muka karanta nan da wanda yake hannu ya riƙe a Makka din, a Madinan aka rubuto Sarimul Battar din. Magariyar da sauransu duk tana nan a Makka, da man habbatu sauda din. Wallahi 2008 jama'a, muna Makka a Ka'aba, na ga wani badauri, Bahaushe ne, mutumin Daura, amma dattijo ne, ya fi shekara 50 a Makka. Yana bi sahu-sahu, yana bin Hausawa 'yan Makka. To kai ka ba da naka alhaji? Ya ce, a ban bayar ba. To kawo.
Shine na same shi, ina dan zolaye shi da wasa, muna wasa haka. Na ce, "A ɗan Daura, yaya ne? Sai me kuke hada?" Ya ce, "Ana haɗa kuɗi ne za a kai malamai a Najeriya su roƙa mana Allah." Na ce, "Ga Ka'aba." Ya ce, "Ayo kuma ai kowa da irin baiwar da Allah ya mishi." Ko kun fahimta jama'a? Abin da kawai yasa na kawo muku wannan labarin, ku ji har mutanen Makka sun yarda mi musu addu'a. Kuma har a can din sai ka ga Balarabe da ya ganka zagar-zagar ka saki jiki kana ibada, to sai ka ga ya makale yana binka, sai ce kai mishi addu'a. Na fata an gane. Wallahi kuwa sai ce kai mishi addu'a. To me yasa a irin wannan halin muna ta roƙon Allah, har yanzu ga matsala ana ciki? Kai, mutanen Makka jama'a suna haɗo kuɗi suna aikowa Najeriya a yi musu addu'a. In kai baka san wannan ba, wallahi al'azimi jama'a, kai yanzu sai abin ya baka mamaki. Ko ruƙuya kake yi, sai ka fi samun daraja a Makka fiye da a nan Najeriya. Akwai wani ɗalibi ai da ya zo nan, na tura shi ya tafi Jami'ar Islamiyya, ya je muƙabala, ya je test, abin nan, jaraba, interview, bai samu jami'a ba. Can ya zo Makka abubuwa sun rikice mishi. Yi min waya ne wani alkali aboki na magana, ya je aka dan bashi ɗaki yana kwana haka. Ran nan da daddare sai a gidan makwabta wata yarinya aljani ya tashi, Balarabiya. Da ya je dafa kanta, malam ya addu'a ya tofa, yarinya ta gyagije fes. A ce kai kana nan amma aka baka a kwana. Sai ubanta kawai ya samu flat ya bashi, Balarabe malam, director a wata ma'aikata ta ilimi. Shikenan, wallahi jama'a, har yau ban sake ganin ƙeyar shi. Da ya neman waya ma ya daina, da yana waya ma ya daina wallahi. Road safety ne, road safety ne a Abuja, dan Kano ne, ba Kano ne. Kawai na tafi umara wani lokaci, kawai sai na haɗu da shi, ya aji kasun ba mala, ya zama wani shehul Islam. Na ce, "A kai kana road safety za a baka kai gemu ne?" Ya ce, "A kar maka tun da ka turo ni da na je ta kwale can jami'a, na zo nan, gashi gashi bayan masallacin Bin Ladin ɗin nan, kaza kaza. Ai yanzu ma har matata na dawo da ita nan." Na ce, "Road safety bai je ya manta da su, wallahi manta da su." Yana can jama'a yanzu aiko da kuɗi yake kawai a nemi shi gidaje, rukuya kuma yake a Makka. To ikon Allah, za ka yi mamakin yadda Larabawa suke, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, masu iliminsu da waɗanda ba masu iliminsu ba, za ka yi mamakin yadda suke. Kai kana nan kana rena mu, su kuma suna can suna ganin muna da karama mu baƙaƙe. Wallahi haka suke cewa, sai ka ji sun ce baƙaƙen nan sun san magani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yaron nan Sarimul Battar ne, da wanda muka karanta nan da wanda yake hannu ya riƙe a Makka din, a Madinan aka rubuto Sarimul Battar din. Magariyar da sauransu duk tana nan a Makka, da man habbatu sauda din. Wallahi 2008 jama'a, muna Makka a Ka'aba, na ga wani Badauri, Bahaushe ne, mutumin Daura, amma dattijo ne, ya fi shekara 50 a Makka. Yana bi sahu-sahu, yana bin Hausawa 'yan Makka. "To kai ka ba da naka, alhaji?" Ya ce, "A ban bayar ba." "To kawo." Shine na same shi, ina dan zolaye shi da wasa, muna wasa haka. Na ce, "A ɗan Daura, yaya ne? Sai me kuke hada?" Ya ce, "Ana haɗa kuɗi ne za a kai malamai a Najeriya su roƙa mana Allah." Na ce, "Ga Ka'aba." Ya ce, "Ayo kuma ai kowa da irin baiwar da Allah ya mishi." Ko kun fahimta jama'a? Abin da kawai yasa na kawo muku wannan labarin, ku ji har mutanen Makka sun yarda mi musu addu'a. Kuma har a can din sai ka ga Balarabe da ya ganka zagar-zagar ka saki jiki kana ibada, to sai ka ga ya makale yana binka, sai ce kai mishi addu'a. Na fata an gane. Wallahi kuwa sai ce kai mishi addu'a. To me yasa a irin wannan halin muna ta roƙon Allah, har yanzu ga matsala ana ciki?